Kotu ta ba da umarni a yi wa Murja Kunya gwajin ƙwaƙwalwa. Wata kotun shari'ar musulunci a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta bayar da umarni a yi wa Murja Kunya gwajin ƙwaƙwalwa domin tabbatar da hankalinta. Kotun wadda ta bayyana haka a zamanta na ranar Talata ta kuma ɗage zaman shari'ar da ake yi wa fitacce a TikTok ɗin zuwa ranar 20 ga watan Mayun shekarar 2024. Idan dai ba manta ba, a satin da muka yi ban kwana da shi ne hukumar Hizba ta yi ram da jaruma TikTok Murja Kunya, wanda kamatan ya janyo cece kuce a bakunan mutane, inda wasu ke bayyana ra'ayoyinsu. Wasu suna bayyana cewa sun ji daɗin kamata, ya kamata a ladabtar da ita domin iskancin ta yayi yawa, wanda a cikin tuhume-tuhume bakwai da aka gabatar a kanta, Murjan ta musa kowanne a cikin su, wanda a ciki har da ƙarar da ya unguwarsu suka shigar a kanta domin za ta ɓata musu tarbiyyar yara. Sannan kuma ana zargin ta da yin shaye-shaye, wanda a zaman na kotu na yau, wanda alƙali ya buƙaci cewa ina shi lauyan Murjan, aka ce mishi lauyan yana kan hanya, yayin da ya ce shi dai zai yanke hukunci ko lauya baya nan. Shi ne ya ba da umarni a kai ta asibiti domin a duba kwakwalwarta ko tana da matsalar ƙwaƙwalwa, sannan sai a dawo ranar 20 ga watan Mayun shekarar 2024 a yanke hukunci. Sai dai wani abu da ya faru daga ranar Asabar zuwa yau ɗin nan, an bayyana cewa sama ko ƙasa Murja ba ta cikin gidan gyaran hali, inda mutane ke cewa tana da uwa a gindin murhu, don haka shi sa aka sallame ta ranar Alhamis da aka kai ta kotu aka yanke mata hukunci. An zargi gwamnatin Kano da hannu dumu-dumu a sakin Murjan, amma sai dai gwamnan Kano ya fito ya ce gwamnatinsa ba ta da hannu a sakin da aka yi wa Murjan.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.